الذاكرين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake saduwa a majalisin karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 61 insha Allah ta'ala, kuma za mu tashi babu salati listisqa, wanda a yau muna daren 10 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 1444 da 45, daidai da 25 ga watan 8 miladiya 2023. Babu salati alistisqa, babin da za a yi bayani game da sallar roƙon ruwa. Alistisqa, wannan sinun ɗin da ta'un suna nuna at-talab, nema. Salatu alistisqa, sallar roƙon ruwa, neman shayarwa daga Allah madaukakin sarki. Malai ce an Abdullahi an Ibn Abbas, an karɓo daga Abdullahi ibn Abbas. Din na zau so. An rawaito daga Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhuma, Allah yarda da shi da shi da mahaifin shi, annahu qala, cewa Abdullahi ibn Abbas yana cewa kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam ya hita, wato ya hita zuwa roƙon ruwa kenan, mutawadi'an, a cikin mayar da kai ƙasa, saɓanin girman kai kenan. At-tawadu' kishiyar shi shine mai at-takabbur. Lokacin da ya hita zai na roƙon ruwa, ya hita ne a cikin mayar da kai ƙasa da ƙanƙantar da kai ga Allah, saboda za ana nema ne a wajen Allah, Allah kuma ba a nuna mai isa. Mutabazzilan, ya hita ba cikin ado ba. At-tabazzul shine ka sa kaya wanda suke ba na ado ba ne, ba na nuna isa ba. A cikin wannan yanayi Annabi alaihi salatu wassalam ya hita. Mutakhashi'an, yana mai khushu'i. Al-khushu' shine hita cikin natsuwa tare da kankantar da kai ga Allah madaukakin sarki. Mutarassilan, yana tahiya a hankali a hankali. Idan aka ce at-tarassul fil mashi, shine at-ta'anni fil mashi, tahiya a hankali a cikin natsuwa, ba hayaniya, ba harguwa, ba hasumi. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Mutadarri'an, yana kai matuƙa a wajen nuna kwaɗayi ga Allah Maɗaukakin sarki. At-tadarru' shi ma ƙanƙantar da kai ne, amma sukan ce shine al-mubalagha, kai matuƙa fi su'ali, wajen roƙo, war raghba, da kwaɗayi, wal ibtihali ila Allah ta'ala fi du'a ma huduril qalbi wa imtila'ihi bil haibati wal khawfi min Allah, tare da halarto da zuciya a wajen roƙon Allah, da kuma zuciyar ta cika da jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine at-tadarru'. Kenan za mu iya cewa mutadarri'an, ya hito yana mai ƙanƙantar da kan shi ga Allah Maɗaukakin sarki, yana mai kai matuƙa a wajen nuna kwaɗayin shi a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Fa salla raka'atayn, da ya zo sai ya sallaci raka'a biyu, kama yusalli al'ida, kamar yadda yake yin sallar idi.
Sai dai lam yakhtub khutbatakum hadhihi. Abdullahi da Abbas ya ce kuma Annabi alaihi salatu wassalam bai yi irin wannan huɗu ba taku ba wadda ku kuke yi a yau. An fahimci wannan? Kamar akwai salon hudubar da ake yi a wannan lokacin wanda ya saba ma sunna, shine yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam lam yakhtub, bai yi khutba ba, ka khutbatikum hadhihi, da salon irin wannan hudubar taku da kuke yi a yau. Wannan hadisin dai abin da yake karantarwa cewa in za a je roƙon ruwa ba a nuna isa. Za ku yi ta roƙon ruwa, kowa ya sha gezna, kowa yana nuna sarauta da mulki da isa. A to ba roƙo ba ne za ku je. Shi mai zuwa roƙo, mai zuwa nema, bai zuwa da nuna wadata da nuna isa. Za ka mai da kanka ƙasa ga wanda ka zo nema a wajen shi don ya fahimci cewa mai kai ɗin mabuƙaci ne, a biya mabuƙatarka. Sannan wannan ya nuna cewa sallar roƙon ruwa ana yin ta ne raka'a biyu kamar yadda ake yin sallar idi. Ana yin ta ne raka'a biyu kamar yadda ake yin sallar raka'ar idi. Sannan kuma wannan hadisin yana nuna cewa mafi kyau in za a yi sallar roƙon ruwa za a je bakin gari a musalla kenan, kamar yadda ake yi ga sallar idi. Yawa, shi yasa ya ce kharaja, ya fita, ba masallaci ya zo ba, hita garin yayi. Sannan na biyar, wannan hadisi ya nuna cewa idan za a je sallar roƙon ruwa za a hita ne ba cikin ƙawa da ado da saka turare da nuna bunƙasa da nuna isa a cikin tahiya. A'a, kowa ya da cikin kayan shi wanda la ba'asa. An fahimci wannan? Sannan ba cin kwalliya, saboda ba taron zaɓen sarauniyar kyau ba ne za a yi. Yawwa, da haka kowa sai ya mai da kanshi ƙasa. Haka a cikin tahiya ma za a yi tahiya cikin natsuwa da kuma ladabi da kuma mayar da lamari zuwa ga Allah madaukakin sarki, don shi ne ake so a roƙa. Da haka sai a samu biyan buƙata a wajen shi a irin wannan lokacin. Wa an Aisha radiyallahu anha annaha qalat, an karɓo daga Aisha, ɗaya daga cikin mata Annabi alaihi salatu wassalam, annaha qalat, Aisha take cewa shakkan nasu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mutane sun kai koke a wajen Annabi alaihi salatu wassalam na ainihin quhutal matari, na ƙeƙasar ruwa, rishin ruwa, kwari, bushewa. An fahimci wannan? Da wannan malamai suka ce ba laihi ka kai kokenka inda kake tsammanin za a samar da mahita. An fahimci wannan? Nan ba ƙara Allah ne suka kai wajen Annabi ba. An fahimci wannan? Matsala ce ta taso. To an san cewa Annabi alaihi salatu wassalam duk lokacin da lamurra suka rikice, in aka zo wajen shi bai rasa mahita. To shi ne sai aka zo aka labarta mai alaihi salatu wassalam ga abin da ake ciki, ga yanayin da yake faruwa. Fa'amara bi mimbarin, sai ya umarni ya ce a kai mimbari. Amara bi mimbar, ya ba da umarnin mimbari. Asalin mimbari shine duk abin da za a wanda yake mai tudu. An fahimta? Wanda waɗansu daga cikin malamai suna da abun cewa game da wannan lafazin na cewa fa amara bi mimbarin. Musamman Ibn al-Qayyim yake cewa akwai shakku game da tabbatuwar wannan lafazin. Yace saboda a sallar roƙon ruwan da aka rawaito daga Annabi ba a samu tabbacin cewa ya ce a kai mimbari can ba, ba a samu wannan tabbacin ba. Sannan kuma al-Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin sahihi ɗin shi sallar da Abdullahi ibn Zaid yayi al-Ansari, wanda Al-Bara ibn Azib da Zaid ibn Arqam suka hita tare da shi, dukkan suka zo suka tsayu, wanda shi Abdullahi ɗin shine limamin. Aka zo aka yi sallah ba tare da mimbari ba, kamar sahabbai ne suka yi ta roƙon ruwa, wanda Abdullahi ibn Zaid al-Ansari shine limamin da ya limancin, ba a je da mimbari ba, haka aka shi.
To da wannan malamai suka ce inda zuwa da mimbarin nan sunna ne, to da sahabbai za su yi mishi inkari, da za su ce an bar sunna. Kun san su sahabbai komai girman rawaninka in ka bar sunna to sai sun gaya ma. An fahimci wannan? Ku ɗauki misali Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi, ƙwararre ne wajen zubar da jinin mutane. Abinda hannun shi kawai ya yanka ko ya sara ko ya soka, banda wanda ya kashe a yaƙi, dubanni ne. Amma da aka zo za a je aikin hajji, tunda shi Hajjaju gwamna ne, ba shugaban musulmai ba ne gaba ɗaya, gwamna ne, yana riƙe ne da Kufa. Yawa Kufa kangararru ne, aka naɗa musu kangararre, karan bana maganin zoman bana. To haka ita za a je aikin hajji, kuma Hajjaji na cikin jagororin da ke jagorancin hajjin. Sai aka ce mishi, Abdulmalik ibn Marwan sai ce mishi, kaga Abdullahi Ibn Umar sahabi ne, da haka magana shi zaka rinka bi. Yawa kar ka ga cewa kai ne shugaba kaza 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 kaza, a wannan sahabi ne, a san da matsayin shi. Shi ne dukkan gare wannan ta Hajjaji aka zo za a yi ta, ya ce ma Hajjaju, ya ce in kunta turidu sunna, in sunna kake so a yi, to kaza da kaza da kaza ya kamata ka yi. Aka zo gaba dan Abdullahi dan Umar, aka zo nuri ya ce to nan ma in sunna ake so ga yadda za a yi. Ya daga kai ya kalle shi, baban ya ce eh da gaske ne, haka ne sunnar. An fahimci wannan? Sahabbai ba su tsoron rawaninka su gaya ma gaskiya. Shi yasa a manhajin salaf baka zuwa kana wa'azi inda shugaba bai yi, gaban shi ne kake zuwa, ga ka gashi. Abu kaza da aka yi, satar kuɗi kaza da aka yi bai dace ba, ka ji tsoron Allah, Allah zai tambaye ka. Za ka yin wannan, to ka yi koyi da salaf kenan. Amma ka je ka hau mimbari kai ta ɓaɓatu kai ta kuwa ana maka kabbara, bai ma san kana aikin banza kake, shirme kake, khawarijanci kawai kake yi mana. Yawwa, saboda asalin wannan hanya ba ta Ahlus sunna bace. Fa wudi'a lahu fil musalla, aka je aka aje mai mimbarin a hilin sallah. Wa wa'ada an-nasa yawman yakhrujuna fihi. Kaga wannan daga cikin sabubban da yasa Ibn Qayyim suke cewa wannan lafazin akwai alamar tambaya akai. Kamar an zo an kawo matsala a yau sai ce akai mimbari daji, kuma sai aka hudda ranar da za a je sallah. Me ya fa'idar kai mimbarin a lokacin? An fahimci wannan? Shi yasa waɗansu malamai suke ganin cewa wannan lafazin bai tabbata ba. Fa wa'ada an-nasa yawman yakhrujuna fihi. Ku cire cajin ku gaba ɗaya, har da wannan ku ɗauke shi. Yawwa. Fa wa'ada an-nasa yawman yakhrujuna fihi, sai ma mutane alƙawalin wata rana wadda za su yi ta a ciki. Da wannan malamai suka ce in za a je a yi roƙon ruwa ba abu ne wanda ake a ɓoye ba, sai a sanar ma mutane cewa rana kaza a lokaci kaza ana buƙatar duk musulmai su hita a haɗuri kaza domin sallar roƙon ruwa. Fa kharaja, annabi ya hita alaihi salatu wassalam hina ba da hajibu shams, lokacin da girar rana ta bayyana. Hajib shine gira. Abin da ake nufi da wannan, abu na farko da yake fara bullowa ga rana lokacin da ya bayyana kenan. Da ya zo fa qa'ada ala minbari, ya zauna kan minbari, fa kabbara, sai ya kabbara, wa hamidallah, ya gode ma Allah. Sun maƙala, sannan ya ce innakum shakautum jadba diyarikum, ku kun kawo koken cewa garuruwanku, unguwanninku da gidajenku ana fama da hori da rishin ruwa. Wa qad amarakum Allahu an tad'uhu, Allah ya muku umarnin ku roƙe shi. Wa wa'adakum an yastajiba lakum, kuma ya muku alƙawarin zai karɓa muku. Wannan ai daidai yake da maganar Allah da yake cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Ubangijinku ya ce ku roƙe ni, ku kira ni, ni kuma zan karɓa muku. Kai ko ka san dai duk abin da Allah ya gayi gaskiya ne. Allah ya ce roƙa za mu baka. In ka ce anya zai ba mu, to ba zai baka ba. Allah lamarin shi bai son shakku. Inda kake tsammanin Allah haka zai maka. In ka ɗauka cewa kai addu'a ka yankan yuka ne da kayan ka yayanku da ka tura an karɓa, to da kayi ɗin za a karɓa. Amma in kana shakku sai kai ta roƙo sai a ƙyale ka, sai radda ka gamsu da Allah ka samu yaƙini. Sun maƙala, sannan sai annabi ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai.
Ar-Rahman, Ubangiji mai rahama, Ar-Rahim, mai jinƙai, Maliki yawmiddini. Maliki yawmiddin. Haka yake a wajen ku duka? Akwai masu maliki? Ko a ƙira'ar Ƙur'ani duka biyu akwai. Za ka yi cewa maliki yawmiddini ko maliki yawmiddini. Kamar yadda Shatibi yake cewa wa maliki yawmiddini rawihi Nasiru. Qurra a ƙira'a sun rawaito ƙira'a mutawatira cewa ana karanta maliki yaumiddini da maliki yaumiddini, kuma kowanne ka karanta daidai ne, kuma kowanne fasarar shi ta sha bamban da ɗaya. Idan aka ce maliki, mai ma'anar malik? Shine sarki, shugaba, wanda yake shine shugaban ranar tashin kiyama, shine sarki wanda yake mulkin komai a gobe kiyama. An fahimci wannan? Limanil mulkul yau lillahi alwahidil qahhar. Milkin ranar kiyama na Allah ne, shine maliki yaumiddin. To amma ai ba duk mai mulki ba ke mallaka kuma. Mallaka daban, mulki daban. Yanzu mu ɗauki sarakuna na nan duniya, ha? Suna mulkin duniya, kowa da garin shi da yake mulki da talakawan shi, amma ba su ke mallakar talakawan ba. Ba wanda zai cewa wannan talakan milki na ne nawa, da dukiyar shi da kuɗin shi da dabbobin shi da gidajen shi duk nawa ne. Da haka yana mulkin ka ne amma bai mallakar ka. To in ka ce malik shine mai mulki din, maliki kuma mai mallaka ne. Kenan Allah madaukakin sarki shi ke mallakar kiyama, tashi ce kuma shi ke mulkinta. Shi ne ma'anar ayoyin guda biyu. Shi yasa malaman usulul tafsir suke cewa ta'addudul qira'at bi manzilati ta'addudul ayat. A samu qira'o'i biyu masha bamban a maimakon kamar aya biyu suke. Tunda sun ka ce maliki yaumiddin ka isar da wani saƙo, maliki yaumiddin ka isar da wani saƙo kuma. Walahum azabun alimun bima kanu yakdhibun, walahum azabun alimun bima kanu yukazzibun. Aya ɗaya ce mai ƙira'a biyu wadda kowace ƙira'a na da fassara, tana isar da wani saƙon da ɗaya ba ta isarwa. To wannan Ƙur'ani kawai ke da wannan malam. Alƙur'ani ne zaka ga aya ɗaya da ƙira'a biyu ko abin da ya kama da wannan, kuma kowace akwai saƙon da take bayarwa, kuma kowace ingantatta ce, ba ƙari ba ne ko ragowa a Ƙur'ani. Da haka maliki maliki yawmiddin, la ilaha illallah, ba wanda ya cancanta a bauta mai da gaskiya illallahu sai dai Allah. Ya fa'alu ma yurid, Allah yana yin abin da ya ga dama. Me ma'anar la ilaha illallah? Shine la ma'buda bi haqqin illallah, ba wanda ya cancanci a bauta mai da gaskiya sai Allah shi kadai. Ma'anar la ilaha illallah ba wa shine ba abun bauta sai Allah ba. A ga waɗansu na bautar doguwa, ga waɗansu na bautar aljannu, waɗansu na bautar gumaka. Kenan ka ce ba abun bauta sai Allah, fassararka yanayin da ake rayuwa ciki yana ƙaryatar da ita. Haka baka cewa babu sarki sai Allah. Akwai sarakuna a duniya mana, duk da sarautar su naƙisa ce, ba kammalalla ba ce, amma abinda an ma'anar kalmar shahada shine la ma'buda bi haqq, ba wanda ya cancanci a bauta mai da gaske illallahu sai dai Allah. Kenan kana cewa duk abin da ake bauta ma wanda ba Allah ba to bai cancanci a bauta mai ba. Allah ne kadai ya cancanci a bauta mishi. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Wannan kuma su ce la ilaha illallah su ce babu mai halitta sai Allah. Wannan tauhidin asha'ira kenan, yan bid'a wanda suka kauce ma sunna. Babu wanda ke halitta sai Allah, wannan ko Abu Jahal ya yarda da shi, Abu Lahabi duk sun yarda da wannan. Da haka ba wannan ba ne ma'anar kalmar shahada. Ya fa'alu ma yurid, Allah yana yin abin da ya ga dama, ba wanda ya isa ya hana kuma. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna, fa'alun lima yurid. In ya ga dama sai ya yi ka gurgu, duk duniya ta koma gehe, ba wanda ya isa ya hana. In ya rubuto ma talauci, in duk masu kuɗin duniya za su taru kowa ya baka biliyon ɗaya ɗaya a haɗa ma a ce wani je kai kuɗi, wallahi za ka mutu matsiyaci. Inna Allah ya fa'alu ma yurid.
Kuma duk inda kaga Allah ya aje mutum, Allah ya san mi ya samu ka aje shi a nan. In kaga talaka ko, to ka bar shi a talakan, haka Allah ya so shi. Yawa, in kaga zuwa gaba yayi kuɗi, to Allah ya ga cewa gaba ɗin nan yayi kuɗi shine daidai kuma. Da haka ba a yi ma Allah shishigi. Wanda a wannan babi mutane da yawa suna da matsala a tauhidi. Mutum bai samun natsuwa game da abin da Allah yake mishi. Ko rayuwa kake yi, kullum ka nemi zaɓin Allah, ba zaɓin ka ba. Dan zaɓin Allah shine alkhairi gare ka. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Allahumma anta Allah. Annabi ya ce, ya Allah, anta Allah, kai ne Allah, la ilaha illa anta, ba wanda ya cancanci abota mai da gaskiya sai kai. Antal ghaniyyu, kai ne mawadaci. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane, wato 'yan adam da aljannu, antumul fuqara'u ila Allah, ku ne mabukata, talakawa, matsiyata, mabukata zuwa ga Allah. Wallahu huwal ghaniyyul hamid. Allah shine Ubangiji wanda yake mawadaci, alhamidu kuma mai godiya. Shi yasa annabi ya ce antal ghaniyyu, kai ne mawadaci, wa nahnu fuqara, mu ne talakawa mabukata a wajenka. Da haka komi lahiyarka, komi mulkinka, komi iliminka, komi arzikinka, komi ni'imar da Allah ya baka, babu lokacin da zaka ce kai ka wadatu daga Allah, babu wannan lokaci. Shi yasa annabi alaihi salatu wasalam cikin addu'ar shi yake cewa fala takilni ila nafsi tarfata aynin. Allah, kada ka dogar da ni ga kaina ko da kibcin ido guda. An fahimci wannan? Anzil alaina al-ghayth, Allah ka saukar muna da ruwa. Waj'al ma anzalta quwwatan, ka sanya ruwan nan da zaka saukar masu zamanto ƙarfi ne gare mu, wa balagan, da kuma abin da zai isar da mu ila hinin, zuwa wani lokaci. Balagan ila hin, wato ruwan su zamanto ruwa ne masu alheri wanda za su wadatar da mu, a yi noma, a shayar da dabbobin da ke buƙatar a sha, mutane da suke buƙatar sha da uwan duk su yi. Tunda ana iya a saukar da ruwan amma su yi gaugawar ɓacewa, ba a saukar da su masu yawa ba ta yadda za su yi tabki, su yi su kama wurare ta yadda za a sha a yi unhwani. Za a iya da an yi su ƙasa ta shanye. Shi yasa ya ce balagan ila hinin, ka sanya su ruwa ne wanda za su kai mu zuwa wani lokaci wanda muke buƙata. Sun marafa yadaihi, sannan ya daga hannayen shi guda biyu. Falam yazal, bai gushe ba yana ta addu'a, hatta ru'ya bayada ibtayhi, yana ta daga hannayen shi sai da ga horin hamatan shi. Summa hawwala ila nasi zahara, sannan sai ya juya baya, wato sai ya juya bayan shi ga mutane. Da yake magana yana huskantar mutane ne. An fahimta? Da ya gama wannan jawabin sai ya juya. An fahimci wannan? Da ya juya bayan shi, wa qalaba rida'ahu, mayahin shi, malullubin shi, sai ya juya shi. To ya aka yi juya? Waɗansu malamai suka ce dama aka juya ta koma hagu, hagu ta komo dama. Waɗansu suka ce a'a, daga sama aka yi juyin, sama ta koma ƙasa, sama ta koma ƙasa, ƙasa ta dawo sama. Wannan duk malamai sun gai. Hadisin da ya ce wa hawwala ko wa qalaba rida'ahu wa huwa rafi'un yadayhi, yana mai daga hannayen shi guda biyu. Kun san daga hannaye yana daga cikin ababen da sunna ta karantar a hadisai mutawatirai cewa cikin addu'a ana daga hannaye. Amma a inda aka ce kar ka daga, to kar ka daga. Kun san shari'a komi a tsare ke tahiya, ba kitabun ra'asi ba ne. Yanzu idan aka yi da sallah ta farilla, mi shari'a ta ce ta yi? Fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha. Allah ya ce in an yi da sallah ku yi zikiri. To menene zikiri? To annabi sai ya hushin baki alaihi salatu wassalam, a aikace ya karantar da sahabbai cewa kana sallamewa sai ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Dukkan addu'o'in nan da ya karantar, su qul huwallahu, su qul a'udhu bi rabbil falaq, su qul a'udhu bi rabbin nas, su ayatul kursi, su Allahumma la mani'a lima a'taita da sauransu, to su ne ma'anar fazkurullah din. Amma ana idawa sai ladan ya ce Fatiha ƙafa bakwai bakwai, to an shiga inda ba a so. Ya kirkiro daga aljihun shi take. An fahimta? Alam na shara ga walidan walidanmu, li'ila fi ƙafa bakwai, duk biɗa ne, hayaniya ne wallahi. Baka yi annabi sanin falalar waɗannan addu'o'in ba ko waɗannan surorin alaihi salatu wassalam, amma ba a taɓa yin sallah ya ce masahabbai sura ƙafa kaza, ƙafa kaza, ƙafa kaza. Kai ba ma taɓa samu ba ya inganta cewa annabi ya gama sallar farilla ya ɗaga hannaye haka ko so ɗaya alaihi salatu wassalam. La shi wala sahabbai, bai tabbata ba. Kai addu'o'in da duk za ka yi wanda annabi ya ce ka yi alaihi salatu wassalam. Sannan daga cikin hanyoyin da shaidan ke bi ya ɓadda mutum, ko abin da kake yi sai ya nuna ma ya na annabi kyau. Wannan wani karatu ne na musamman wanda shaidan ke yi ma mutum wayo da shi. Sai ya ce ma to yanzu karatun suran ne bai da kyau, dan na ɗaga hannu na roƙi Allah na yi laifi, addu'a ce ba ta da kyau. To annabi ya san tana da kyau ko bai sani ba? Ya sani ko bai sani ba? Ya sani. To amma da aka yi da sallah sai ce ga abin da za ka yi. In ɗan halak kake a sunna, to sai ka bi abin da annabi ya ce kai, shi ne zaman lahiya. Ba kana so ka yi addu'a ba, ai ya gaya ma inda za ka yi kuma za a karɓa. Ya ce ma da an yi kiran sallah kamin an iƙama ka tura duk addu'ar da kake so. Sannan ya ce ma cikin sujada ka roƙi abin da duk kake so, Allah zai biya ma buƙatarka. Sannan kuma ya karantar da kai a cikin sallah kamin ka sallame kai duk addu'ar da kake so. To dan kana dan hasara duk sai ka bar waɗannan, sai ka ƙirƙiro na kanka. Kuma ya ce ma ba daidai ba ne ka ce ba a son addu'a. Kaga wannan ai hasara ce. Babu shiriya wadda ta kai ta annabi alaihi salatu wassalam. In ka yi da sallar nafila, in kana so ka ɗaga hannu ka yi addu'a, ba wanda zai hana ka. Amma a bayan farilla ba wanda ya karantar da kai cewa ka ɗaga hannu. An fahimci wannan? Saboda nan shari'a bata ce ka ɗaga ba. Haka an zo bisa mimbari liman na addu'a ranar juma'a, to ba a ɗaga hannu haka, sai dai ka ɗaga ɗan yatsa. Nan ka ɗaga hannu ka zo kana addu'a, misali ana roƙon ruwa, ha, to nan kuma sai aka ce ka ɗaga hannu. Ina son ku fahimci shari'a ita ce ke cewa ka yi, ba da ra'ayinka ba ne. Liman in ya hau mimbari in yana addu'a sai aka ce ya ɗaga ɗan yatsa. Ya zo zai yi roƙon ruwa sai aka ce kuma ya ɗaga hannu. Wannan zai nuna musulunci tsararre ne, kai bi ne za ka yi, kawai za ka yi abin da aka ce ka yi. Ko a rayuwarmu ta duniya in muka fahimci wannan karatun ai za ka huta. Baturan da ya ƙirƙiro motar shi sai ka zo ka saya, ya ce in kana so ta ɗaga abu na harko kile za ka yi, sannan ka yi kaza, sannan ka yi kaza, sannan sai ta ɗaga. Sai ka ce ai ruwa ma na da kyau a cikin tankin maimakon essence, to ruwa za ka kwarara don sun yi tsalki, motar za ta tashi. Kana nan har yau matanadi. Haka ne ko ba haka ba? To Allah ne ya saukar da addinin shi, ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ma ga yadda za ka yi komai addini, komai aƙida an gwada ma yadda za ka yi, arwalla an gwada ma yadda za ka yi, sallah an gwada maka, tsalki an gwada maka, rukuyi an gwada ma, suna, aure, komai. Sai ka aje na annabi sai kai na kanka. To motar ka ba za ta daga ba kiyama. Yawa za ka yi ta tura giya ka shiga aljanna, sai dai ka ta yi kwana zuwa wuta, saboda ka saki hanyar. Saboda ka saki hanyar. Ba a son kankan ba a musulunci, ba a son iyawa a musulunci. Abinda aka ce kai kawai kai, wanda ba sa ka ba ba ruwanka. Tunda ya inda Allah ya ga dama da kawai in yayi ko annabi cewa zai kowa yayi addini yadda yake so, amma sai bai ce haka ba. Sai aka ce wannan annabi shi zai koya muku yadda za ku yi addini sallallahu alaihi wasallam. Kuma annabi ya gaya ma kowa, ya ce duk wanda ya aikata wani aikin da ba mu muka ce kai ba, ba ka da sakamako a wajen Allah. To me kake so bayan wannan? Sai dai in wahala kake so malam, wahala gas malam, eh bakar wahala ce kawai za ka yi, ba wani sakamako a wajen Allah. Da haka inda aka ce ka daga hannu addu'a sai ka daga, inda ba a ce ka daga ba sai ka aje. Summa aqbala ala nas, sannan annabi ya juyo ya sake kallon mutane. Wa nazala, sai ya sauko daga kan mimbarin. Wa salla raka'atayn, yayi sallar raka'a biyu. Yana gama wannan sallar raka'a biyu, fa ansha Allahu sahabatan, nan take sai Allah ya kirkiro halittar sahabatan, wani girgije. Fara'adat, Kawai sai aka shi tana cida, wa baraqat, sai walƙiya, thumma amtarat, kawai sai ga ruwa malam. Rawahu Abu Dawuda, al-Imam Abu Dawuda ya rawaito shi, wa qala, ya ce gharibun wa isnaduhu jayyid. Hadithin garibi ne amma isnadin shi yana da kyau. Wa qissatu tahwili, qissar zancen cewa annabi ya juya mayahin shi alaihi salatu wassalam, fi sahihi, ta zo a hadisi ingantacce a Bukhari kenan, min hadisi Abdullahi bin Zaid, a cikin hadisi Abdullahi dan Zaid. Wa fihi, a cikin hadisi akwai cewa fatawajjaha ila alqiblati yaɗu. Bayan annabi ya gama sahabbai jawabi, sai ya juya ya kalli alqibla, yaɗu, yana ta addu'a. Sun bayan wannan salla raka'ataini, sai sallar raka'a biyu, jahara fihi ma bil qira'a, ya bayyana da karatu a ciki. Wannan sai nuna cewa a cikin karatun sallar roƙon ruwa ana bayyanar da karatu. Sannan wannan hadisi din ya nuna cewa bayan ya yi addu'ar aka yi sallah. An fahimci wannan? Yawwa. Walid Daraqutni min mursali Abi Ja'far al-Baqir. Al-Imam Daraqutni ya rawaito a hadisi wanda yake mursal ne na Abu Ja'far al-Baqir rahimahullah, ya ce wa hawwala rida'ahu, annabi ya juya wannan mayahin nashi ne alaihi salatu wassalam, li yatahawwala al-qahtu al-qat'u al-qat'u al-qahtu, dan saboda horin ya juya, wato kamar fatan alheri ne yake, wato Allah, yadda na juya wannan mayahin, to ka juya mu daga mummunan halin da muke ciki zuwa hali wanda yake na ƙwarai. Shi yasa malamai suka tattauna, shin idan aka zo sallar roƙon ruwa, liman ne in yana da mayahi shi kadai zai juyawa, ko tuha misali shi kadai zai juyawa, ko hadda mamu? An fahimci wannan? A hadisance abin da ya zo a hadisin shi ne annabi alaihi salatu wasalam shi aka ba labarin cewa ya juya, amma ba ga sahabbai sun juya ko ba su juya ba. To ka'idar da malamai suka yi aiki da, kamar malaman mazhabar Malikiya, sai suka ce asali game da ayyukan annabi alaihi salatu wassalam kowa yana koyi da shi, sai in nassi ya nuna cewa wannan abun ya keɓance shi ne shi kadai. Shi yasa mazhabar Malikiya suna ganin cewa da liman da wanda suke mamudu suna iya su juya tuhonsu. Waɗansu malamai kuma suka ce a tun da dai annabi alaihi salatu wasalam shine ta tabbata ya juya, ba mu samu dalilin da ya nuna sahabbai sun yi koyi da shi a wannan matsalar ba, to kawai sai liman ya juya, saura kuma su haƙura. Ana Anas radiyallahu anhu anna rajulan dakhala al-masjida, an karɓo daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu, anna rajulan, cewa wani mutum, dakhala al-masjida yawm al-jumu'a, ya shigo masallaci ranar Juma'a, wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qa'imun yakhutub, annabi yana tsaye yana huɗuba. Faqala, mutumin nan yana shigo sai ya ce ya Rasulullah, ya ce ya manzo Allah, halakatil amwalu, sallallahu alaihi wasallam, dukiyoyi sun halaka, wanqata'atis subul, hanyoyi ma sun yanke, fad'u Allah ta'ala yughithuna, ka roƙa muna Allah ya cece mu ya ba mu ruwa. Kaga bai ce annabi ka ba mu ruwa, annabi ka roƙa muna Allah, dan annabi ba shi ke bayarwa ba, Allah ne ke bayarwa alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam baya bayarwa, Allah shi ne mai bayarwa. Shi yasa ko a babin rabon dukiya, hadisi ne a Bukhari, annabi alaihi salatu wassalam ya ce inna ma ana Qasim wallahu al-mu'ti, ni ba ni ke bayarwa ba, in an ka dukiya ina rabowa, na amshi kaza, na amshi kaza, na amshi kaza. In kaga ka samu, ba ni ne na baka ba, Allah ne yasa da rabonka. Tauhidi ne ake dasa masa habbai, in ka samu daga Allah, in ka rasa daga Allah, ba daga annabi ba ne. Da haka in ka shiga matsalawa zaka roƙa? Allah, ba annabi ba alaihi salatu wassalam. Saboda annabi dan adam ne, bawa ne na Allah, ba Allah ba ne, ba kishiya ba ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan mutumin da ya zo ya ce ma annabi alaihi salatu wassalam kai muna addu'a, fa rafa'a yadayhi, a nan sai annabi ya daga hannayen shi guda biyu, sun makala ya ce Allahumma aghithna, Allah ka shayar da mu ruwa, Allahumma aghithna, Allah ka shayar da mu ruwa. Fa zakara alhaditha, ya ambaci sauran hadisi ne, wa fihi du'a'u bi imsakiha, muttafaqun alayhi. Wannan hadisi yana da tsawo, wayanda suka halarci karatukan da muka yi na Umdatul Ahkam ya wuce gare mu a karatun Umda. Abin da ya faru ranar Juma'a ne, annabi yana huɗu ba alaihi salatu wassalam, sai kawai wani mutum ya bullo ya shigo masallaci, sai ya ce ya Rasulullah, ya ce ya annabi, Halakatil amwalu, dukiyoyi sun halaka. Me ma'anar wannan? Dabbobi sun yi kishirwa. Saboda in akwai kishirwa ga dabbobi halaka suke. Yace dabbobi sun yi kishirwa, da haka dukiya ta halaka. Wanqata'atis subul, hanyoyi sun yanke, kai da komowar da ake samu idan ruwa sun sauka da hada-hadar da ake samu bayan saukar ruwa na noma, a je a dawo da sauransu, hanyoyi sun yanke, ba wannan. Da haka sai ce ba annabi kai muna addu'a alaihi salatu wassalam. A lokacin da ya zo annabi yana huɗu ba ne. Da wannan malamai suka ce in buƙata ta sa a yanke liman yana huɗu ba, to sai a yanke. Misali wani annabi yana huɗu ba, wata rana wani ya shigo ya ce a karantar da ni musuluncin na, a koya min shi, sai ya sauko daga mimbarin. Yawa dama ba da'awa ce ake yi ba, me ya fa'idar da'awar? A imani, a fahimci addinin. Sai ya bar ku da ake mahuduwa duk ba kun gane ba, to yanzu sabo ne zai shigo, sai aka bar zancen su. Sai ya sauko ya gaya mai abin da ya gaya mai, sannan ya koma sama ya ci gaba da huɗu ba. Abin da bai kai wannan ba ma, limai yana iya saukowa daga saman mimbari ya ci gaba da huɗu ba daga baya. Wata rana annabi yana huɗu ba alaihi salatu wassalam, sai ga Alhassanu da Alhussein sun sanya manyan riguna, abinka da yawo wani lokaci sai sa rigar da ta yi karhin shi, suna ta suna tuntube. Da annabi ya gan sai ya sabko ya baro mimbari, sai ya zo ya ɗauke su ya dawo ya ɗora su, sannan aka ci gaba da huɗuba. Kamar nan ne misali liman na huɗuba sai ga yashi ta shigo, sai ya sauko sai ya ɗauko ta sai a ci gaba. To za su yi ma suna maka annaya ce a gaishe ka uban son ɗiya. Haka wata rana ana sallah, cikin sallah dab da annabi ya yi sujada alaihi salatu wassalam, can kawai sai ji yaro ya haye shi, Alhassan ko Hussein. Ka san yaro in ya ga ka duka shi ya ga abun hawa, kawai sai ya hau. Annabi kuma sai ya ƙyale shi, yana jiran ya gama wasar shi ta kwana sannan ya dago daga sujada. Aka yi ta sujada malam. Wani sahabi ya ce can da ya ga abun ya ce kai anya ko na abu ya faru, sai ya dago kai sai ya ga yaro ne sama annabi alaihi salatu wassalam, sai ya koma kuma aka ci gaba. Can an yi da sallah, wayanda ba su san me ya faru sai suka tambaya annabi me ya faru ka yi sujada da ba mu saba ganin kai ba? Ya ce eh na yi sujada ne, wannan jikan nawa, wannan dan nawa sai ya hau saman bayana, shi ne ni kuma na ƙyale shi ya gama wasar shi. In kai musu haka a yau za su tsige kalimanci, sai dukkan mu ba mu da ƴa ne. Wani lokaci sai ka rasa me yake damuwar mutane, wai dukkan mu ba mu da ƴa ne, kai kai kowa son ɗanka. To annabi yakan zo da jikanyar shi Umama alaihi salatu wasalam, yana liman ya ɗauke ta, ana sallah yana ɗauke da ita. In kai ne yanzu me zaka ce? Wai ina uwa ba za ta amshe ta ba? Wani fiqihu da wani karatu ake so a koya ma al'umma. Sai ya zo da ita, in ya zo zai yi sujada sai ya aje, ko za ya yi ruku'i sai ya aje, in kuma ya tashi ya ƙara ɗaukar ta. Wannan sai ya karantar da mata cewa idan kuna sallah 'ya'yanku na kuka zai hana ku khushu'i. To maimakon wannan goyi yaron ko saɓa shi, in kuka zo za ki yi ruku'i sai ki aje shi ki yi ruku'i, za ki yi sujada sai ki yi sujada, in kin taso ki ƙara ɗaukar shi, shikenan an samu ilimi. Annabi alaihi salatu wasallam yana da kyakkyawar alaƙa da yara. Zai biyo ya ga suna wasa sai ya tsaya wajen su, ya musu sallama, a gaisa, a ɗan zolai, wannan shikenan. Yanzu ku dubi misali Aba Umair, yaro ne annabi mai alkuniya, tsuntsu gare shi, sai tsuntsun ya mutu, sai abin ya zan rigima da tashin hankali, ya yi kaza ya yi kaza, sai annabi ya gan shi yana mishi wasa, ya Aba Umair ma fa'ala nughair. Wannan jumlar da annabi ya gai ita kadai, a yau malamai masana halayyan dan adam sai ga mutum ya zo ya rubuta littafi guda, abin da wannan jumlar ke gai shine yake so ya gamsar da kai a littafi guda. Za ka ji malamai sukan ce, masana halayen da adam sukan ce, in kana so ka shiga zuciyar mutum, in kana so ka shiga zuciyar mutum, abu na farko da za ka yi mai, ka nuna ka damu da shi. Ba ku ga budurwa ba ko bazaura in tana son ka, duk motsinka tana sane da shi. An fahimci wannan? Ko mu aje wannan misalin saboda kar mu tsokano. Asuli dai duk wanda yake son ka to za ga yana nuna damuwar shi da kai. In yi kwana biyu bai ji motsinka ba zai bincika.
Ka yi balaguro, yakan yi ƙoƙari ya ji ka sauka lahiya ko baka sauka lahiya ba. Shi yasa in mutum ya ce maka yana son ka, ka yi balaguro har ka je ka dawo bai tambaya ba, ka san da wannan kawai magana ce. Yawwa, in ma kana neman aurenta, to ina baka shawara ka canza wata. Wannan ba ta zanci ba, ka yi balaguro ka ana iya mutuwa wa ciki. An fahimci wannan? To sannan abu na biyu, in kana so mutum ya so ka, abin da ya damu da shi, to sai ka damu da shi. Ku dubi yaron nan, me ya damu da shi? Tsuntsun nan. Sai annabi yake ce mai, ya Aba Umair, ma fa'ala nughair? Wato yana so ya nuna mai yadda ka damu da tsuntsun nan, ni ma ina tarayya da kai ciki. Shi yasa za ku ga 'yan siyasa sun yi kowa sanin wannan. Idan suna so su shiga wurin malamai, sai su zo da rigar addini, saboda mi malamai suka damu? Sai su ce, malam, in dai aka tallafa muna muka iso mulki, za mu gina makarantu, za mu gina masallatayya. In kuka duba yanzu yadda ake ma malamai, ai bai kamata ba. To an shigo inda ake so kenan, an saye malam kenan. Malam ya an zo wajen matasa, mi suke so? Sai a ce zaman kashe wando ya muku yawa, da haka za mu ba ku aiki. Sai su ce duk an gamsar da su, sai su ce sai wani, in ba shi ba sai mutuwa, sai kayi. Saboda me? Ya nuna muku ya himmatu da abin da kuke so. Shi yasa idan mace na da wayo, in tana so ta mallaki mijinta, to za ta dubi miye yake so, ita ma sai ta so wannan abu. In yana son mahaifiyar shi, ita ma sai ta nuna tana so, ko da ta ciki na ciki, dole ta, saboda ta san in ba ta so hajiya ba, to akwai matsala. To waɗannan ka'idodin guda biyu za ga halitta malamai ke rubuta a kai, amma a jumla ɗaya annabi ya gaye su alaihi salatu wassalam. To annabi yana huɗu nan da mutumin ne ya shigo ya gaya ma annabi matsalar alaihi salatu wassalam. Anas ibn Malik yake cewa kamin annabi yayi addu'ar, ya ce a saman nan babu girgije ko ɗaya. Ya ce sai suka ga bayan wani dutse, bayan dutse sai suka kama wani girgije ya hito daga bayan shi. Ya ce nan take sai girgijen ya tarwatse sama, kawai sai ga ruwa. Kamin su gama juma'a cikin ruwa ake malam, aka yi ta zuba ruwa sati ɗaya sai da juma'a ta dawo. Annabi kuma yana huɗu ba sai wani ya shigo, ko dai wancan mutumin na farko ko kuma wani na biyu. Ya ce ya Rasulallah, ya ce ai mutane sun halaka, ruwan sun yawa, ai addu'a kawai Allah ya tsaida su, sun isa haka. To kaga ɗan adam kenan, in ba a bashi ba yanzu ba gaba galibi mutum yana zaman kashe wando bai aiki, sai ga ya damu, garin nan ba aiki, ba aiki, ba aiki. Yanzu ya ka bashi aikin kuma aka danna mai aiki ya sai kuma aikin nan ba hutu, ba hutu. To haka dan adam yake. Dan adam abu guda ne maganin shi ya shiga kabari, amma inda yana lunwasawa to akwai magana malam. To lokacin da wannan mutum ya zo ya ce ayi addu'a ruwan su tsaya, sai annabi alaihi salatu wasallam ya ce Allahumma hawalaina la alaina, Allahumma ala al-akabi, ala al-akami wa dhirab wa butun al-awdiya. Shi annabi da yake ya yi shi hikima, sai bai ce Allah ya riƙe ruwan ba alaihi salatu wassalam, sai ya ce ya Allah, ruwan nan a kai su gehen, wato inda ake da buƙata daji, Allah ka kai ruwan can, Allah ka kai su cikin gyabba da inda tsiro ke tsirowa. Anas ibn Malik yake cewa kuma kamin a gama juma'a ruwa sun ɗauke tsit, har rana ta hito suna yawo cikin rana. Kai ka san dai wannan in ba annabi ba malam, yawa alaihi salatu wassalam. Shi yasa wallahi ka bi annabi kawai ka huta malam. Ni ban ga dan hasara duniya ba kamar wanda ya bar annabi ya riƙe wani. Ƙarshen hasara kenan. Da haka komai naka kai koyi da annabi, kamar da mutane gehe tun daga saman kanka har ƙasan ƙeyar ƙafarka, diddigenka, komi ka aiki da annabi. A kana da gemu ka bar askewa, saboda mai annabi bai aske gemu. In suna ce ma su ce bunsuru, duk abin da za su gai kamar su yi ta shilman su, sai kun zo lahira za su gane ba su da wayo. Yawwa, wandon ka kar ka bari ya huce ijiyar ƙafarka, saboda mai annabi wandon shi, tuhon shi tsakiyar kwabri yake alaihi salatu wassalam. To ban ga abin da zai sa in bar na annabi ba dan ina tsoron wai ka zage ni. Kai da ƙarshen ta in ba kai anniya huta za ka je dan ka saba ma annabi, sai ni da na yi koyi da sunna sai in shi kunya. Za ga cikin ustazai za ga akwai wanda in ya ga duk wanda kenan jan wando suke sai ga ya dan ja. A lokaci ya kamata ka ƙara ɗagewa malam sunna. An fahimci wannan? Ka ce sunna ce sak, bid'a kuma sam. In ya ce ka ɗage wando sai ka ce eh na yi saboda annabi yayi. Kai da ka sha ga yamin waye.
Haka ne ko ba haka ba? Kai da ka sha, gaya mini da wa kake koyi? Da kahire yake koyi. Kuma annabi ya ce matsalar nan ba ta wasa ba ce, ya ce in tuhon kai huce ijiyar ƙawarka, ya ce to wallahi huta zaka. Hadisi ne, shi yasa ga duk mun ɗage. Ta yiwu inda son rai ne da sai mun yi shoshata da wando, inda son rai ne kai abin da kake so. Amma dan me zaka yadda wandon kai kai ka huta bayan ka saye shi da kuɗinka? Malam, za ga mutum ya sai gezinar ya aje ta tsakiyar kwabri, kai ka san ba banza ba ne, huta ce yake tsoro kawai. Amma mutane shaidanu sun lalata musu ƙwaƙwalwa, sai a ce a dan mi za ka ɗage wandon ka kaza kaza kaza. Kuma alhali gashi nan lokacin da bagi kufe ya zo, gayu duk sun sa. Da wasu kai koyi? Da bature. Na saba gaya muku, na ce muku da za a samu wani bature ya yi ɗan kunna da takalmi, insha Allah ba za a yi sati sai kaga gayu na yi. Haka ne ko ba haka ba? To idan ya zamanto baka ji kunyar koyi da kahirai ba, ban ga abin da zai sa in ji kunyar koyi da annabi ba, ban gan shi ba alaihi salatu wassalam. Wanda kuma da ni da kai din duk gobe kowa ina yake so ya je? Tare da annabi kake so. To amma kuma ina yin nashi kana zargi na, kana ganin ka sa ko wanda ya ganka da gemu sai ce wai dauda ne, wai baka waye ba. Me wayewa? Sai ka bar gashin baki ya yi majina talaki, ya zo shan ruwa kuma ya shiga, wai shine wayewa. Allah waddan na kai lalace malam. Fa zakara al haditha, ya ci gaba da koro hadisin. Wa fihi du'a bi imsakiha. Annabi ya mala ya ce a cikin hadisin akwai addu'ar cewa a riƙe ruwan. To wannan maganar tana ɗaukar maganganu guda biyu. Idan yana nuhin annabi ne addu'a alaihi salatu wassalam ya ce a riƙe ruwa, to hadisin ba haka yake ba. Annabi cewa a kai ruwan gehe. Amma idan yana nuhin wa fihi du'a bi imsakiha, wanda ya shigo ɗin nan ya ce a yi addu'a a riƙe ruwan, in wannan yake nuhi to wannan tabbas haka ne. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito wannan hadisi. Wa an Anas, an karbo daga Anas bin Malik, anna Umara, cewa Umar Ibn al-Khattab, kana idza quhitu, sahabbai sun kasance idan suka shiga hori, aka shiga rashin ruwa, istasqa bil Abbasi ibn Abdul Muttalib, sai ya nemi Allah ya ba su ruwa ta hanyar saka Abbas ya musu addu'a. Wato nan wata tarbiyya ce ta aƙida Umar ke karantar da sahabbai. Lokacin da annabi yake da rai alaihi salatu wassalam, idan za a zo ana so a yi addu'a, sai zo wajen annabi su ce ya Rasulullah alaihi salatu wassalam, kai muna addu'a. Haka suke. Amma lokacin da annabi ya rasu alaihi salatu wassalam, to sai su ɗauko wan mahaifin annabi alaihi salatu wassalam, wanda shine al-Abbas ibnu Abdul Muttalib. Kamar yadda muka saba gani, musulunci da ya zo ya isko yannun baban annabi alaihi salatu wassalam cikin maza guda huɗu. Akwai Abu Lahabi, akwai Abu Talib. Waɗannan biyu ba su musulunta ba, biyu ɗin kuma suka musulunta. Ɗaya shine Hamza ibn Abdul Muttalib wanda ya rasu a yaƙin Uhud. To sai Al-Abbas wanda shi annabi ya rasu ya baro shi alaihi salatu wassalam. To Umar in aka yi rishin ruwa sai ya kira Abbas ya ce kai ne wan baban annabinmu alaihi salatu wassalam, da haka da in babu ruwa mukan ce annabi ya muna addu'a, to yau kai za mu saka rinƙa muna addu'a. Wa qala, sai Umar ya ce Allahumma ya Allah, inna kunna nastasqi ilaika, mu a can da lokacin annabi yana da rai muna neman ka shayar da mu ruwa bi nabiyina, da annabinmu, sai mu saye muna addu'a, fatasqina, sai ka ba mu ruwa. Wa inna natawassalu ilaika, amma mu yanzu bayan rasuwar annabi alaihi salatu wassalam muna tawassuli zuwa gare ka bi ammi nabiyina, da wan baban annabin mu alaihi salatu wassalam, fasqina, ya Allah ka shayar da mu. Fayusqauna, sai ka ko Allah ya ba su ruwa. Rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Wanda wannan hadisi abin da ke karantar da mu shine ya halatta a yi tawassuli da addu'ar mai rai rayayye, mutumin kirki. Duk wanda ake kyautata mai zato cewa wani mutumin kirki ne, to ba laihi in wani abu ya taso ku sa shi muku addu'a a ranar Juma'a ne ko a wajen roƙon ruwa ne ko abin da ya kama da haka. Sai dai abin da malamai ke tattaunawa, in buƙatar ka ce kai kana ce ma wani ya maka addu'a. Ana rawaitowa daga Abdullahi bin Abbas cewa wani ya zo ya ce kai mini addu'a, ya kai wata buƙata ta duniya, ce mishi kai ni ba annabi ba ne.
Saboda mai baya son mutane su ratayu gare shi. Ka san in adam da kake gani, in ka zan na banza matsala ne, in ka zan na kware kuma sai su kai ka su baro ka in baka yi anniya ba, sai su yi ta tula ma ƙasa, sai ta yi tudu sai ka hau ka gangaro. Zaman ka mutumin kirki shine zaman ka lahiya, amma kar ka yadda su ruɗe ka a ce ma ai kai in ba kai kai addu'a ba kawai, ai duk wanda ya addu'a in ba wana ba ne to sun halaka ka kenan. Amma sahihiyar magana, duk wanda ka yadda da shi ya halatta ka ce wane imin addu'a. Kuma ya kamata mutane ku fahimci menene addu'a. Addu'a ba wani surkulle ba ne na daban, shine kiran Allah ake yi a jinjina mai, ayabe shi, a gayi buƙata. Wannan kawai shi ne addu'a. Ba sharaɗin addu'a ba ne sai malam ya kumshe ya baka ya ce je binne ko je rataya ko kawo abun sadaka. An fahimci wannan? Ka san ta nan malamai ke cika aljihu, sai a ce kawo abun sadaka. Yawa, to sadakar shine fi jaibihi. Yawa, ko ya ce a so a so a so, ya yi sati guda bai cika shi ba, sai ya ce a kaka biyar, saboda sai an zubar da jini. An zubar da jinin naman nawa ne? Ya tuna min da wata 'yar duniya, aure ta shima bata samu ba, sai aka ce mata akwai wani malami ai yana addu'a kamar yankan yuka a samu aure. Ta ce alhamdulillahi. Shi ne sai ta zo wajen shi, da ta zo sai ya ce me matsalar? Ta ce wallahi aure ne ta jima bata samu ba. Sai ya ce a wannan ba matsala ba ne, za ki kawo kaza ko guda biyu ne, ya ce mata. Ya ce sannan da shikka 10, da yake yar duniya ce. Ya ce mala har da kuɗin biredi. Wato bayan kaza biyu ɗin ma har da kuɗin biredi ma. Ta ce gaskiya ba ta iya. Ta ce kar ta zo ta yi biyu ba, ba ta ga kazar ta biyu da shikka 10 kuma ba a karɓi addu'a ba. Yawa, da haka addu'a kamar yadda muka saba gayi ne, kar ka taɓa tsammanin cewa wai kai in kai kayi addu'a Allah ba zai karɓa ba. Mu kwana wannan hadisi, idan darasi mai zuwa ya zo insha Allah ta'ala za mu sake tashi a kan shi, saboda akwai matsalolin tawassuli da suke da alaka da shi. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.